Waɗansu rahotanni daga cikin Isra'ila sun bayyana cewa an ga wata cincirindon matasa a cikin sassa daban-daban na ƙasar suna zanga-zanga akan gwamnatin Firaminista ƙasar Benjamin Netanyahu. An ga waɗansu bidiyoyi a sassan sada zumunta inda aka ga cincirindon waɗansu jama'a a cikin waɗansu sassa na ƙasar Isra'ila inda suka nuna adawarsu da gwamnatin Firaministan ƙasar Netanyahu. Rahotanni sun bayyana cewa waɗansu daga cikin masu zanga-zangar sun yi suka wa gwamnatin haɗaka ta Netanyahu, musamman akan shirin gwamnati na ɗaukan matasa aikin soji da kuma abubuwan da gwamnatin ƙasar ke gudanarwa kan rikicinta da waɗansu ƙasashen waje. A wasu sassa na ƙasar an ga masu zanga-zangar riƙe da waɗansu alluna da rubutu mabambanta wanda ke nuna rashin gamsuwarsu da gwamnatin ƙasar akan waɗansu alƙawarurruka wanda gwamnatin bata cika ba da kuma rikicin da yake gudana tsakanin gwamnatin ƙasar ta Isra'ila da ɓangaren ƙasar Iran. Masu sharhi kan siyasa dai sun ayyana wannan zanga-zanga akan abin da ke nuna cewa akwai babban ƙalubale wanda ke nuna cewa al'ummar ƙasar Isra'ila kansu baya haɗa, musamman akan yadda gwamnatin ƙasar ke gudanar da kamun ludayinta akan sha'anin mulki da kuma rikice-rikice da waɗansu batutuwa da suka shafi yanayin tsaro a faɗin ƙasar. Sai dai gwamnatin Netanyahu da magoya bayan gwamnatin na ci gaba da kare muradansu, inda suke bayyana cewa dukkanin matakan da suke ɗauka a halin yanzu suna ɗauka ne domin kare tsaron Isra'ila da kuma waɗansu abubuwa masu matuƙar mahimmanci da tattalin arzikin ƙasar. Shin kana ganin Netanyahu zai tsallake wannan babban ƙalubale ko kuwa mulkin shugaban yana gab da ƙarewa? Menene ra'ayinka? A wani labarin gaggawa, Firaministan ƙasar Birtaniya Starmer ya yi murabus tare da sauka da kan kujerarsa. Sai dai kuma a cikin waɗansu rahotannin daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya soki gwamnatin ƙasar Italy, musamman Firaministan ƙasar Giorgia Meloni, akan yadda ya bayyana cewa Amurka ta kashe tiriliyoyin daloli wurin kare ƙungiyar ƙawancen NATO, amma ƙasar ta Italy ta ƙi ta mara wa ƙasar Amurka baya akan abin da ya shafi ƙasar Iran, shirin nukiliyar ƙasar da kuma abin da ya shafi tsaron yankin Gabas Tsakiya. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke bayyana a halin yanzu, Firaministan ƙasar Birtaniya Keir Starmer ya yi murabus daga kan mukaminsa na Firaministan ƙasar Birtaniya. A cikin waɗansu rahotanni da suka bayyana, Firaministan ya bayyana cewa a wannan rana ya kawo ƙarshen shugabanci, inda ya bayyana cewa ya ajiye mukamin Firaministan ƙasar Birtaniya bisa raɗin kansa tare da shugabancin jam'iyyar Labour Party. A jawabin da ya gabatar, Starmer ya bayyana cewa ya saurari saƙonnin magoya bayansa wanda suka aika masa, inda ya bayyana cewa ya amince 100% ga wannan sabon mataki da ya ɗauka na yin resigning da kan wannan kujera ta shugabancin ƙasar Birtaniya. Starmer ya ƙara da cewa dukkanin abubuwan da ya ɗauka bayan hawansa mulki ya zartar da su ne domin ci gaban Birtaniya da kuma al'ummar ƙasar Birtaniya. Sannan dukkan lokacin da ya shafe akan wannan kujera yana gabatar da ayyuka ne domin sanya ƙasar Birtaniya a gaban dukkanin wata buƙatar kansa. Shugaban ya ƙara da cewa yana matuƙar son ƙasarsa, sannan yana alfahari da ƙasarsa, sannan dukkanin waɗansu abubuwa da ya zartar a lokacin da yana ofis ya yi su ne kawai domin ci gaban al'ummar ƙasar Birtaniya. Murabus ɗin nasu dai yana nufin cewa nan gaba kaɗan za a fara laliban sabon firaminista a ƙasar Birtaniya, sannan shugaban da zai jagoranci jam'iyyar Labour. Babbar tambaya dai a halin yanzu ita ce, wani dalili ne ya janyo wannan murabus daga firaministan ƙasar na Birtaniya, sannan zuwa nan gaba waye dace ya maye gurbin wannan kujera ta firaministan Birtaniya a nan gaba? Me ra'ayinka? A cikin wani rahoto daban kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki ƙasar Birtaniya tare da firaministan ƙasar Giorgia Meloni saboda ƙin shiga cikin rikicin da ya shafi Iran da kuma shirin ƙasar na makamashin nukiliya. A wani saƙo da shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Media X, Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta kashe tiriliyoyin daloli gurin kare ƙawayenta a cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO, amma abin mamaki, idan wani al'amari ya fito wanda ƙasar Amurka ke neman marawa bayan waɗannan ƙasashe, sai a rasa ƙasashen da su bi goyon bayan ƙasar Amurka. Trump ya ce duniya ta sani sannan kowa ya gani cewa mun kashe tiriliyoyin daloli domin kare ƙawancen ƙawayenmu a NATO, amma abin mamaki, idan buƙatar wani abu wanda muke buƙatar goyon baya da kuma dafawa al'amuran Amurka, waɗansu ƙasashe ba sa shirye domin nuna gudunmawarsu a fili. Kalaman na Trump dai suna nuna saɓani tsakaninsa da gwamnatin ƙasar Birtaniya ƙarƙashin ofishin Firaministan ƙasar Giorgia Meloni, musamman akan shirin ƙasar Iran da kuma yadda za a tunkari al'amuran tsaro a yankin Gabas Tsakiya. Abin tambaya dai a nan shine, kana ganin Italiya ta yi daidai da ƙin marawa Amurka baya akan batun Iran, ko dai ƙasar ya kamata ta taɓuka wani abin arziki akan shirin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya nema na agajinsu? Yanzu yanzu waɗansu sabbin rahotanni da kafar watsa labarai ta MBS News ta bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu akan ya amince da wata shawarar tsaro domin buƙatar samun sassauci da kuma sasanci akan ƙudurin dakatar da ɗaukar matakin soji a cikin ƙasar Lebanon. A cewar rahoton, shugaba Trump ya shiga ganawar sirri da waɗansu daga cikin manyan jami'an tsaron Isra'ila, inda ya buƙaci cewa su amfani da dabara wurin magance abin da yake damun ƙasar na rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a Lebanon. Rahoton ya ƙara da cewa Trump ya bayyana imaninsa akan cewa tsagaita wuta na iya haifar da dakatawa wannan rikici tare da hana faɗaɗarsa a wannan yanki. Sai dai har zuwa wannan lokaci da nake kawo muku wannan rahoto, ƙungiyar Hezbollah ta bayyana cewa ba ta samu wasu sanarwa da ke nufin yunkurin samun sasanci ko kuma tsagaita wuta tsakaninta da ɓangaren rikicin ba. Wannan dai yana zuwa a lokacin da ake ci gaba da samun tashin tashina da kuma musayar hare-hare tsakanin Isra'ila da Lebanon a iyakokin kudancin ƙasar. Wani al'amari wanda ya matuƙar jan hankulan ƙasashen duniya. Kana ganin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah zai kawo ƙarshen wannan rikici baki ɗaya a yankin Gabas Tsakiya, ko akwai yiwuwar rikicin ya ƙara ɓarkewa nan da wani lokaci a gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Wato idan ba ku manta ba, an yi niyan fara tattaunawan MOU ranar Juma'a da ya gabata. Amma saboda hararen da Isra'ila ta kai ma Lebanon ya dakatar, Iran ta ƙi rufe Strait of Hormuz. So yau sai aka je fara tattaunawa akan wannan MOU din, yadda da a cimma yarjejeniya. Safiyar yau haka kawai Donald Trump ya tashi, kawai ya ɗauki wayansa ya dinga danne danne akan cewa Iran ya zama dole ta amince da yarjejeniyar nan, in ba haka ba za su ci gaba da iya maganan nan ya bata ma Iran rai. Sun je wurin, me yasa suka tafi? Sun tafi ne domin suna ma duniya cewa su fa suna son zaman lafiya, amma ba su son zaman lafiya a ƙarƙashin renin wayo. Ba zai yiwu ka rena mu da muna son zaman lafiya ba. Ka gane? Suka je suka bayyana, aka zauna akan da a tattauna akan cewa shi JD Vance da mukarrabansa da Pakistan da kuma waye akan cewa magana akan tattauna nuclear weapon. Iran ta ce a'a, ba za mu taɓa tsallaka wannan fagen ba. Abu na farko da an fara tattauna a nan wurin shine yaya ne yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon tukunna. Lebanon ne farko, ba magana a shiga nuclear ba a gama da Lebanon ba. Su kuma Amurka sun zo da niyan a shiga tattauna nuclear ne. Wato Amurka ko da neman gaba take so, Iran suna da lissafi, gaba take nima ta juya abin. Iran kuma suna da lissafi, sun san me ya kawo su, sun san me suke. Ba zai yiwu ba. A MOU ɗin nan ba ɗaya na farko shine Isra'ila da Lebanon, ƙawayenmu, sai an tsagaita wuta a kansu. Shine abin da kuma muka zo mu tattauna. Amurka kuma ba akan shi suka zo su tattauna ba. Ka gane? Aka gama bulum bulum, suka zo su JD Vance ma suka zo, Iraniyawa suka ki, suka nuna kamar ma ban san yana wurin ba. An gama magana, tunda ba a cimma yarjejeniya ba, wayannan ga abin da ya kawo su, wayannan ga abin da ya kawo su. Aka ce to a ɗauki hoto a yi bayani. Wato idan in ka lura, Iran sun fahimci tattaunawar sulhun nan Amurka tana yin sa ne ba wai dan tana so a cimma wannan yarjejeniyar da yake cikin MOU ba. Tana yi ne domin ta nuna ma 'yan ƙasanta cewa su ne in charge, su ne har yanzu suna power, saboda a ga Donald Trump a matsayin kaman eh, har yanzu shine in charge, eh, shugaban ƙasar mu yana abin da ya kamata, saboda zaɓen da zai gabata. Iran sun fahimci haka. Ba zai yiwu a musu wasa, a rena musu wayo da hankalinsu don a nuna ma Amurka kamar wani abu na faruwa, ko kuma a nuna ma duniya kamar Amurka tana abin da ya kamata ba. A'a, suka ƙi shiga hoton. Ku yi hoton ku, ku yi speech ku, suka tattara suka tafi suka ba su wuri, tunda abin da ya kawo ba a zauna an yi magana akan shi ba. Iran suka juya suka tafi, ba za su yi zauna na sulhun ba. Hakan ya sa Amurka ta kunyata, instead Iran ta kunyata. Kaga psychological warfare, yallaɓai. Yaƙi yanzu har yanzu yaƙin ake, amma yaƙin ƙwaƙwalwa yanzu ake yi. Watan izza ne, Amurka tana so ta nuna cewa ita na da izza, Iran kuma tana so ta nuna mata cewa ƙarya ne, mu mun fi ki izza. Wato part ne na yaƙi, ka sayi mutunci, kima. Wannan yaƙin da yanzu ake, an tsagaita na sojoji, an shiga yaƙi ne domin kwatan kiman ka idon kowa a duniya. Damuwar Amurka su kaskantar da Iran a idon duniya, su kuma damuwar Iran nuna musu cewa ba ku kai ba, ba ku isa ba. Yaƙin da ake kenan duk part of geopolitics ne. Ka gane? Wato negotiation, in an zo tattaunawa, inda kullum ake rena Afirka kenan a idon duniya. Ba su iya nuna izzansu a wurin yaji tattaunawa ba, ba su iya ba, ba su iya ba. Ba a iya siyasan duniya ba, hatta ka koyi yanda in an zo zaunan sulhu a mutunta ka.
Ka tsaya akan gaskiya, amma a mutunta ka. Dan kana son zaman lafiya, kar ka ɗauki reni. Na da muhimmanci. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. So za mu shiga mu tattauna based on hujjoji da ilimi da kuma abubuwan da suka faru a baya da kuma abubuwan da yanzu suke faruwa. Based on nan za mu tattaro bayanai mu ga shin menene manufan Iran? Shin damuwanta tana so ta yi dominance ne, ta zama tana cikin tema yankin Middle East mulkin mallaka, sauran kasashen Laraba irin su Saudi, dan ta karfin su ta tilasta su akan abin da ita ta yadda, ko kuma Iran tana so kawai a'a, a kori Amurka da Isra'ilawa ne, sannan yankin Middle East su zauna akan teburi su ciro wani structure na tsari na sha'anin tsaron su gaba ɗaya ba tare da ta yi ma kowa mulkin mallaka ko kuma ta kwace wata kasa ko kuma ta tilasta kasa ta yin wani abu ba? Domin shiga mu tattauna wani abu, za mu ɗauki abu uku a geopolitics. Za mu ɗauki geography Iran, za mu ɗauki economy in tattalin arziki, sannan za mu ɗauki military capabilities su, domin mu ga cewa shin based on ilimi da hujjoji da suke tafiya a harkar siyasan duniya, Iran akwai yiwuwar haka a cikin manufofinta? Bari mu fara da farko, mu ɗauki geography. Da farko, Iran ta kasance fortress ne, wato duwatsu ne suka kewaye ta, manyan duwatsu, kilometers ɗaruruka suka kewaye duk ƙasashen da kuma cikin ƙasashen. Ka fahimta? So sai ka ɗauka wannan geography din. A tarihin Iran mutum ɗaya ne taɓa cin su da yaƙi. Mutum ɗayan nan kuma shine Khalid bin Walid, wanda shi kuma a tarihinsa bai taɓa rashin nasara a yaƙi ba har ya mutu. Bayan shi ba wanda ya taɓa cin su nasara da yaƙi. Haka yana maka cewa mutane ne wanda suke da ilimi wurin yaƙi da kuma ƙarfin soji. Tun a tarihinsu ba a taɓa nasara ba. Hatta Saddam Hussein da ya yaƙe su na shekara 8, ya yi amfani da chemical weapon, bai nasara a kansu ba. Ya kashe su in millions amma bai nasara ba. Ka gane me yasa? Saboda yanayi su Iran gaba ɗaya tun zamanin da zuwa yanzu, military capabilities ɗinsu, bari mu fara ma da military kenan, military capabilities ɗinsu, ka gane, ya tafi ne akan kare kansu. Wato su sun kafa ilimin su na ilimin yaƙi da kuma sojin su gaba ɗaya tun a tarihin su shine idan ka zo yaƙan su ba za ka iya nasara ba, saboda su defensive ne, su kare kansu suke a koda yaushe. Ba su ɗaukan yaƙi su kai ka su kai, they are not being offensive har a yanzu militarily. Idan ka duba yaƙin da aka zo ake, Iran ta jefa shekara 47. Wato kowane ƙasa idan ka duba structure ɗin da take ma sojojinta shine kowane ƙasa takan duba me take so ta yi, sai based on abin da take so ta yi sai ta gina ƙarfin sojinta akan haka. Idan ka ɗauki Amurka, suna da aircraft carrier, suna da fighter jets, sukan tashi, sun gina ƙarfin sojinsu, za su iya tashi daga wani continent su tafi wani continent yaƙi. Idan ka duba Romawa, haka ne. Idan ka duba duk waɗannan daulolin, suna tashi daga nan ne su je su yaƙi, su conquering, su dawo. Saboda haka suka yi samu irin wannan. To ka ɗauki Iran. Iran ba ta da irin waɗannan aircraft carriers ɗin, ba ta da fighter jets da za su je su dominate airspace ɗin wata ƙasa, ba ta da su. Iya ƙarfinta kawai suna da cheap drones, abu ne makamai da aka gina shi araha. In ka zo yakan su a cikin araha za su yaƙe ka, su saka ka kai kuma tattalin arzikin ka yi wahala, ka gajiya. Ka fahimci structure da suka ma military su. Amurka ta fi su karfin soji, amma da yake su dai abin defensive, kare kansu suke yi, cheaper drones da wasu abubuwa wanda mutane ne kawai su zauna su jefa maka missile su yi kaza a samu, ba wai su tashi su kai maka yaƙi ba. Ka gane? In ka ɗauko geography su, yanayin fortress ɗinsu, hatta jiragen yakin su ɗan ƙalilin da suke gadara da shi, hatta runway na jiragen su, wato wannan dogon kwalta da zaka yi kafin ka tashi sama, duk a cikin duwatsun su suke. Ka gane? Sannan kuma duk lokacin da kake so ka ɗauki yaƙi ka kai, ana yin military bases. Ka gane? Zai zama kana da military bases a wuraren da kake so idan yaƙi ya kama zaka je ka amfani da wannan military bases ɗinka. Iran ba ta da su. Ka gane? In ka ɗauko economically, Iran ka dube ta yadda tattalin arzikin da yake. Qatar, Dubai, duka sun fita. A shekara Iran tana half a billion. Ka gane? Tattalin arzikin ta bai fi rabin biliyan a shekara na GDP ɗinta ba. Ana maka maganar Saudi Arabia ita kadai 30 million population tana da over 1 trillion GDP. 1 trillion. Iran ba ta yi half billion ba, ba ta kai biliyan ɗaya ba. Biliyan 1000 shi zai baka trillion ɗaya. Ba ta kai biliyan ɗaya ba. Ka gane? Kuma ita population ɗinta miliyan 90. Ka fahimci reason ɗin? 90 million. So hatta su Dubai da basu kai Saudi Arabia ba, su Qatar sun fita tattalin arziki. Ka fahimci inda rikice ke? Ta yaya mutane masu irin wa'annan abubuwan kake tunanin za su je su yi mamaya? Maybe za ka ce ai tattalin arzikin su bai karfi bane. Mu da magana tattalin arziki. Reason ɗin 90 million. So hatta su Dubai da basu kai Saudi Arabia ba, su Qatar sun fita tattalin arziki. Ka fahimci inda rikice ke? Ta yaya mutane masu irin wa'annan abubuwan kake tunanin za su je su yi mamaya? Maybe za ka ce ai tattalin arzikin su bai karfi bane. Mu da magana tattalin arziki. Menene dalilin da yasa ake zuwa ake conquering wasu kasashe? Dalilin da yasa ake zuwa a mamaye wasu kasashe, ka je ka kwace wata kasa, saboda dukiya ne.
Duk wannan yanki da ka gansu suna da dukiya, hatta Iran. Dalilin da yasa Iran ta kasa samun wannan natsuwan ta kafa tattalin arzikin ta kamar wannan sanction, cakwala da takura irin na Turawan mulkin mallaka su suka hana ta. Tana da arzikin a cikin gidanta, ita ma fa tana da arzikinta, tana da shi a cikin gidanta, amma menene? An ki a barta ta tsaya ta natsu ta kafa tattalin arzikinta da za ta iya tono ma'adananta. Ba ta da kuɗi za ta iya ebo advance kamfanoni su zo cikin gida, ka gane, su yi abin da ya kamata domin a ciro wayannan abubuwan. Hatta Iraniyawa barin ƙasan Iran suke yi domin su je nemo yadda za a yi rayuwa inganta, saboda tattalin arzikin su ya yi ƙarami. So inda a ce Iran ta kasance irin ƙasa ne irin su North Korea wanda ba su da tattalin arziki, ka gane, wanda sai sun tashi sun fita sun je sun mamaye ko kuma sun ci zalun wata ƙasa mai tattalin arziki kafin nan sai su dawo, inda haka suke, to zaka iya ce eh, za su iya tashi su je su yi mamaya su kwaci domin dukiya da wasu abubuwa, wanda shine motive da yasa ake mamaya. Iran ba ta da shi, ba ta da wannan matsala, tana da su a cikin gidanta, balantana ka ce za ta je nema. So kaga geography, economically, militarily, ba wani motive inda zai sa Iran ta je ta yi mamaya ma wata ƙasa a yankin Middle East, babu shi. Daga ƙarshe, idan ka duba dalilai da yasa ake yaƙe-yaƙe a wannan century din da muka shigo na ƙarshe, wannan abun shine akwai abu da ake kiran shi neocolonialism, shine mulkin mallaka. Ka je ka extending ƙasashe da suke da ƙarfi, suka fi ƙarfin wasu ƙasashe, su je su yi dominance, su ƙwace wasu ƙasashe, su koya musu al'adunsu, su koya musu addinansu domin su samu dominance a kansu. Wanda yanzu century da muke 2026, duniya ta waye, ta yi waye wanda ba za ka iya yi ba. Dalilin da yasa yaƙe yaƙe yawa kenan. Ba wata ƙaramin ƙasa da aka zo ka ci zalunta ba ta tashi ta yi fati ba in ka cire Afirka, babu ita. Kuma Afirka ma suna kan hanya da irin tasowar mutane irin su Aliko Dangote, yadda tattalin arzikin Afirka ake dawo. Aliko Dangote yana so ya saka kuɗaɗensa a harkan lafiya, yana so ya saka kuɗaɗensa a harkan wutar lantarki, yana so ya saka kuɗaɗensa a harkan mai, da irin yiwuwar irin su BUA da suke tasowa, su Otedola, wanda a Afirka babu su tun tale-tale, waɗanda suke sai dai 'yan kasuwa masu kuɗi, amma ba wanda suke saka kuɗinsu domin tattalin arzikin Afirka ba. A baya babu, a yanzu akwai. To ko su Afirka nan da wasu shekaru wannan abin zai canja. Ko wannan zalunci 'yan siyasa da ka gani zai canja idan tattalin arziki yake, wanda 'yan kasuwa su za su canza shi, da kuma yanda matasa suke tasowa. So idan ka duba ka gani a duniya an wuce wannan lokacin da zaka iya ma wannan wata ƙasa wannan citariton. Sannan kuma mu za mu tattauna menene Iran take ikirari. Iran tana ikirari ne akan cewa ƙasashen Gulf, Saudi Arabia, su Qatar, su Dubai, su dawo su gina tattalin arziki, su dawo su gina ƙarfin sojin su tare da su, ba tare da sun dogara da Isra'ila ko Amurka ba. Wato ita Iran ta kasance babban burinta shine kada su yi mu'amala a wannan yankin Middle East da Amurka ko kuma Isra'ila, domin sun fahimci menene wayannan suke buƙata. Yaya za a yi su haifar da rashin zaman lafiya tsakaninmu da ku a ciki domin su mana divide and conquer? Idan suka haifar da rashin zaman lafiya suka hana mu sauka, sai su eba tattalin arziki su mana mulkin mallaka yadda suke so. Saboda haka dole Amurka da Isra'ila su bar wannan yankin, su bar mu mu zo da military structure ɗinmu da za mu kare kanmu. Kagan so idan Iran wannan magana ne shine ba so take ya zama ita ne shugaba a babban high table tana muku mulkin mallaka, tana gaya muku mai daku ba. A'a, mu zo mu zauna a teburi, amma dukan mu muna da magana da za mu iya akan wannan teburin. Wannan shine abin da Iran take magana akai. Idan kuma kace ai a bayan abin da Iran take magana akai akwai wani abu, to sannan sai abin da ya rage maka shine ka ebo mana hujjoji, wanda na yi shi minti sama da 7 yanzu ina muku bayanin hujjojin, militarily, economic da geography duka. Ba wani motive inda yake nuna cewa Iran tana da wani motive da za ta yi mulkin mallaka ta ko ta yi mamaya a wannan wurin, babu shi. Idan kuma ka ce Iran tana da nata sharrin, kamar yadda wasu ku suke faɗa saboda son zuciya irin na aƙida, tana da wani sharri nata na musamman wanda take so ta yi a bayan ƙasa amma ta ɓoye shi ne, sai ka koma ka gaya mana based on hujjojinka na addini da ya bayyana mana. Allah ya mana bayani game da irin sharrin Yahudawa, ya mana bayani game da sharrin Isra'ilawa a wannan yankin, da kuma yadda za su haifar da rashin zaman lafiya a duniya, da yadda suke so su ga bayan addini da wasu abubuwa. Allah ya mana bayani. Kana da wata hujja da Allah ya mana bayani cewa gashi Iraniyawa akwai wani sharri na musamman bayan Yahudawa ko kuma daga Yahudawa, kamar yadda Allah ya mana bayani, ko kuma Allah bai san da sharrin su ba ne bai mana bayani kamar yadda ya mana bayani ya ja mana kunni akan Yahudawa ne? Ina kai ka samo naka? Based on ilimi na geopolitics ka ɗauko ka falle ta, ba wannan motive. Based on na addini baka da wannan motive. Menene matsalanka? Ka fahimci cewa wannan abin ya samu asali ne tun 1932, lokacin da aka zo Faransa da kuma British suka zo suka rarraba, suka yi yanka su Qatar, su Dubai, suka cire Saudi Arabia, suka haɗa ta da Makka da Madina. Sannan sai aka create wannan motive in yadda za a raba kanku a wannan wurin. Shine kawai. Hakan kuma baya nufin cewa kowa ya tafi da aqidansa na ɗarika, Izala, Sunni, Shi'a, kowa ya tafi da aqidansa. Wannan abu ne da ba za ka taɓa cire shi ba. Amma ka yi amfani da wannan ka ƙaƙaba sharri domin ka hana mutane shiga Shi'a, wannan ba dalili ba ne. Ka fito ka nuna wa mutane hujjojinka bisa ilimin addini wanda ka yadda da shi. Based on hujjojinka kowa ya ɗauki aƙidansa.
Wannan shine adalci, amma kar ka kakabo abin da baya wurin domin wai kai kana neman ka abin nan. Wannan shine hujjan, wannan shine hujjan. Kuma ƙofa a buɗe yake mu ci gaba da tattaunawa akan wannan kadiya, mu ci gaba da tattaunawa da hujjoji idan kana da su wanda kake ganin cewa eh, akwai wani sharrin Iraniyawa bayan wanda mu muke gani. Based on hujjojin da na kawo maka, zaka iya extending kai ma naka binciken kuma ka zo mana da su domin mu tattauna. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
A halin yanzu, kafar watsa labaran Channel 12 ta Isra'ila ta rawaito cewa gwamnatin ƙasar Amurka na ci gaba da tuntuɓa da kuma gabatar da tattaunawa da shawarwari tsakaninta da waɗansu 'yan siyasar hamayya a cikin gidan ƙasar Isra'ila. Me ya zafi haka? Rahoton ya bayyana cewa ana hasashen cewa Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu na iya fuskantar juyin juya hali ko kuma yunkurin sauyin gwamnati a cikin kakar zaɓe mai zuwa. A cewar rahotanni, jami'an Amurka na ci gaba da nazari kan karuwar matsin lamba da kuma musaya da kuma sauye-sauyen ra'ayoyi akan fuskantar al'amuran siyasar Firaminista Netanyahu a faɗin ƙasar. Wannan dalili ne ya sanya cewa akwai yiwuwar gabatar da waɗansu sauye-sauye kafin abin da ake tunanin ka iya faruwa nan da kowane lokaci ya afku. Rahoton ya ƙara da cewa tuntuɓar da ƙasar Amurka ke yi a halin yanzu na da nasaba da waɗansu samun manya-manyan ƙalubale da kuma yunƙurin gabatar da sauye-sauye wanda ake samu a cikin gwamnatin ƙasar Amurka da kuma gwamnatin na Firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu. Musamman kuma bayan gabatar da waɗansu yarjejeniyoyi wanda suka shafi ƙasar Iran da kuma al'amuran tsaro a yankin na Gabas ta Tsakiya. Masu sharhi a fannin siyasa sun bayyana cewa idan aka samu samun sauyin sabuwar gwamnati a cikin gidan ƙasar Isra'ila, lamarin na iya yin tasiri ga dangantaka tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu, Amurka da Isra'ila, da kuma uwa uba lamarin tsaro a yankin na Gabas ta Tsakiya. Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa ta hukuma da gwamnatin ƙasar Amurka ko kuma da gwamnatin Isra'ila wata tabbatar da abubuwan da ake ciki game da wannan rahoto a cikin ƙasashen. Abin tambayar dai anan shine, kana ganin idan aka sauke Netanyahu daga mulki, hakan ka iya haifar da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya, ko kuwa dai akwai yiwuwar samun wata guguwar sabon rikicin a wannan lokaci? Menene ra'ayinka?
Ana tsaka da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a Switzerland, wato jagorori na ƙasar Iran ƙarƙashin Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokoki na Iran, suka ƙaurace ma wurin tattaunawan da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ke jagoranta. Daman da aka zo gaggaisawa, shi ministan harkokin wajen Iran ya maƙi gaisawa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator JD Vance. To amma tattaunawan an ce yana yin kyau. Me yasa jami'an Iran suka janye? Sun janye ne saboda wani rubutu da shugaba Trump ya yi cewa zai kai ma Iran hari idan har bata daina taimaka ma ƙungiyar Hezbollah ba. To, ƙasar Iran ta ga kuma a cikin yarjejeniyar da aka yi hadda batun Hezbollah, an ce Isra'ila za ta janye daga kudancin Lebanon. Amma sai ma kai hari take, Iran ɗin ta haƙura ta zo tattaunawa. Ga kuma irin rubutun da shugaba Trump zai yi, banda irin kumfan baki da zazzare ma Isra'ila da ido da shugaba Trump ya yi, kuma zai zo ya wannan. To yanzu Iran ta ce sai Trump ya bada haƙuri, na biyu sai sojojin Isra'ila sun janye daga kudancin Lebanon. To an ce kafafen yaɗa labarai sun ce mataimakin shugaban Amurka ya kira Trump ɗin, ya mai magana, shi Senator JD Vance, kuma zai ma ba da haƙurin, zai ba da izinin a janye sojojin Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu daɗin shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma za mu ga shin in ya ba da izinin za su janye ko ba za su janye ba, saboda shugaba Trump ya ƙosa a ƙarshe wa'innan harkokin, duk da an yi signing memorandum of understanding, wato MOU na farko. Yanzu negotiation ɗin akan harkokin ne gaba ɗaya aka fara. Ga kuma tsaiko da Netanyahu yake ta kawowa, sai ya kawo matsala a cikin wannan abin. To yanzu Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce yana iyakan ƙoƙari da ministan harkokin wajen Qatar akan daidaita lamarin a ci gaba.
Da Abbas Araghchi sun fice gurin taro a Switzerland ba tare da an tsaya an yi hoto tare da su ba. Wanda suke cewa ba za su yi hoto da waɗanda suka kashe masu yara ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan yammaci wanda shike 22 ga watan 6 2026. Kamar yadda kuka sani cewa an ji tattaunawa a ƙasar Switzerland da Muhammad Abbas Araghchi da kuma Farzak, wanda suka wakilci ƙasan Iran, a daidai lokacin da JD kuma shi ma ya wakilci Amerika da shi da Prime Minister su. A daidai wannan lokaci an tattauna wanda kuma ya kawo cece kuce dangane da abin da Donald Trump ya yi. Kuma kowa ya sani cewa an tafi a wannan sa hannu ba a amince da shi ba.
Saboda wa'ansu sharuɗa da Iran ta aminta dakatar, wanda kuma shine in har dai Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai ma Lebanon hari, to tabbas su kuma ba za su yarda a sa hannu ba. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa in har Iran ba ta amince da wannan yarjejeniya ba, ta yi amfani da ƙasan abu yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Lebanon, to su ma fa za su zo su kai mata hari, za su yi bombing ɗinta sosai fiye da ake tsammani. Sai dai zuwa kamar da yamman nan kuma ya janye kalamansa, yana ganin cewa ya ce tabbas ya fi kusa ma yanzu da Iran fiye da Netanyahu. Ya dai kira Netanyahu, ya faɗi mai cewa su gaggauta barin ƙasan Lebanon domin ƙyale Hezbollah da Gaza su samu su huta. Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu. Sannan kuma ga rahoto nan ya an tabbatar mana cewa ga sojojin Isra'ila nan sun fara da kayan su domin dole su bar ƙasar Lebanon. Kun ga cewa a daidai lokacin da su kasan ƙasar Isra'ila suke nuna cewa tabbas Iran ne ta yi nasara, kuma Abbas Araghchi ya tabbatar cewa deal ɗin na dubu dala dala da dala Amurka na biliyan 300 nan Amerika ta amince, Donald Trump ya amince zai ba da, kuma za a ba da a cikin wani lokaci nan ba da jimawa ba. To wa'ansu abubuwa ne wanda suka faru, kuma ana ganin cewa duk social media sun ɗauka, sun tabbatar cewa Iran ita ce ta yi nasara, ba fa Amerika ba ne ta yi nasara. A dai lokacin da ake ganin cewa Netanyahu da ya ce ba zai janye ba, kuma amma yanzu ya suke tattara kayan shi domin Donald Trump ya kira shi, kuma NATO ita ma bata goyi bayan shi ba, sauran ƙasashe sun ce to idan har bai bar wannan guri ba za su samu shi ma takunkumi, wanda kuma a ce shi kadai a Middle East idan aka samu takunkumi ta gefe da gefe ba zai iya komai ba. Wa'innan su ne al'amuran da kuke gani suna faruwa, suka faru a tsakanin jiya da yau, wanda kuma a yanzu ana harsashen cewa tabbas za su bar wannan guri, kuma idan sun bari shikenan ran za ta sa lokaci da za a je a yi signing domin mene a ci gaba da zaman lafiya gaba ɗaya. Kun ga cewa ta sama abin take so, kuma an janyo a daina yaƙi a ɓangaren a kudan a arewa gabas ta tsakiya. A daidai lokacin da shugaban ƙasa Faisal, shugaban ƙasar Iran, in ana sa rai goben Allah ya kai mu da rai lafiya, gobe zai ziyarci Pakistan, zai je su tattauna. A daidai lokacin da Pakistan take cewa idan India bata daina shiga mata hanci da kundune ba, to tabbas za su yaƙi ita, kuma a shirye suke su yaƙi da ita. Dama a baya sun gargaɗe su kuma sun ƙije. A daidai lokacin da Rasha da Ukraine kuma ana nan ana ƙoƙari yadda za a tattauna domin a samu zaman lafiya, domin su daina wannan faɗan da suke tsakanin Ukraine da Rasha, wanda kuma shi Zelensky yake cewa yana so ya face to face ne da Vladimir Putin domin su haɗu a tattauna a yi wannan. Idan kuma haka ya ƙi, wato su kuma za su ci gaba da yaƙi, sannan kuma su ci gaba da ƙona garin Moscow, domin su karan kansu ba za su yadda a ce sun sa idanu ba a Russia tana ta musu ɓannan da babu gaira babu dalili. Wannan shine yanzu muna sa ran magani in Allah ya so yadda abin da muke fata zai kasance. Idan dai har Netanyahu ya ji magana Donald Trump, sun tattara kayan sun bar Palestine, kun ga cewa Gabas ta Tsakiya babu yaƙi kenan, kuma a Iran ta tabbatar da ita kowane ne IRGC sun yi ƙoƙari, saboda menene? Yaƙi ne wanda aka so a ci ƙasashe dama, amma kuma ƙasa ɗaya ta tuburi, wanda ana sa ran yanzu za a samu zaman lafiya, an kwaso ma Laraba ɓangaren gabaki ɗaya yanci, wanda tun farko ba su fahimta abin da ƙasan Iran take nufi ba. Kuma wannan shine yake tabbatar maka cewa Iran ta yi ƙoƙari kuma ta yi shugabanci yadda ya kamata, wanda su ma kansu 'yan Lebanon da 'yan Gaza, in dai aka wannan aka janye sojojin Isra'ila, tabbas za su samu sauƙi. Kin ga rayuwa za ta koma yadda suke a da kenan, su ci gaba da gurgura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wani safiya mai albarka wanda shike 22 ga watan 6 2026. Kamar da kusan al'amura sun kasance kuma suna faruwa a jiya, wakilai guda biyu daga ƙasan Iran wanda suka yi tattaki suka tafi ƙasan Switzerland a domin wannan zama da aka yi tsakanin Amerika da ƙasan Iran, wanda an ga Muhammad Azagi da kuma Abbas Araghchi daga ɓangaren Iran, sannan kuma mutane guda biyu da JD da wani ministan su ma aka tafi aka tattauna, wanda aka yi yarjejeniya na yadda dama sa hannu akan wancan al'amarin da ya kasance. Sai dai menene yadda Donald Trump ya magana a lokacin su kuma Iran suka ce ba su daɗin maganan ba, saboda ya ce su a deal ɗin shi dole su janye su kyala maganan da ya shafi Palestine, wanda kuma su suka ce ba za su amince ba. Amma duk da haka dai an samu an sauta, an zauna, an sa hannu dangane da deal ɗin da aka yi tsakanin su. Sai dai abubuwan da suke faruwa shine a rikici da ke kasancewa tsakanin Iran da America shine abu ne wanda ka yi sauƙi kuma kan bai sauƙi ba, duk da cewa an sa hannun. Amma a jiya kwata-kwata vessels, motoci, in ce jiragen ruwa guda 11 ne aka bari suka ce za su je su ɗauko, sannan kuma guda biyar ne ma suka samu kwata-kwata, sannan aka basu suka wuce. Saboda mene? A wannan matsala da aka samu na tsakanin Isra'ila da kuma Hezbollah. To wannan su ne abubuwa da suka faru tsakanin mene America Da kuma ƙasan Iran. A gefe guda kuma, tsakanin Hezbollah da ƙasan Isra'ila an yi ba ta kashi, wanda jiya, tsakanin jiya sati da Lahadin nan, mutane an kashe mutane sun kai guda 21. Bayan sun kai guda 21, sannan kuma an jikkata mutane guda 16. A sannan Hezbollah su kuma suka kai wani hari wanda su ma suka kashe IDF ɗinsu na su, suka kashe na Isra'ila, sun kashe guda biyar, sannan kuma sun raunata mutum ɗaya a yadda rahoton ya zo. Sannan kuma aka ce an kashe sniper na Hezbollah, wanda kuma ana ganin cewa shi ɗan Jazira ne, shi ɗan jarida na Al Jazeera. Kuma wai hakan ya gudana ne, su ma sun gane cewa wai ɗan jaridan Al Jazeera ne, kamar Al Jazeera na goyon, saboda su ma Al Jazeera sun go sun ce an kashe masu ma'aikaci guda ɗaya, wanda kuma suna ganin cewa su ba shi ba yadda za a ce ma'aikatan jaridan nan kuma shine wannan sniper ɗin. A daidai rikicin da ake ciki kuma, a daidai lokacin da Netanyahu yake cewa shi ba zai bar ƙasan Palestine ba, domin shi bai da wannan niyyar, kuma wannan ɓangare nasu ne, dan ma bai gama samun abin da yake buƙata ba, yana bukatan sai ta ya mamaye kashi 70 akan 100. Wannan shine halin da ake ciki, wanda kuma ana so a samu tsagaita wuta. Amma dai da cewa kun sani an samu tsagaita wuta ta ranar Juma'a zuwa sati din na tsakanin mene a Gaza da kuma ƙasar Isra'ila, amma kuma duk da an ce an samu ceasefire, sai kuma amma yaƙin ya ci gaba, wanda a shi ma yaƙin da ya ci gaba an kashe mutane da dama, sannan an jikkata mutane da dama. Ina ganin akalla ba ƙasar mutanen da aka jikkata su sun kai 10 wani abu, sannan an rasa mutane, kowane ɓangare sai da aka rasa mutane. Wannan shine abin da ke faruwa. A daidai ɓangaren da aka samu matsala tsakanin Ukraine da Rasha, a Ukraine da Rasha, Rasha ta kai wani samame da harbe-harbe, ta haska drone ɗinta sai dai kai guda 665, a daidai lokacin da ta tura ballistic ɗinta guda 73. A wa'innan abubuwan suka zo suka mai Ukraine barna fiye da yadda baka tsammani. Ba a tare da wani ɓata lokaci ba, jiya ita kuma Ukraine ita ma ta mai da wani martani, wanda har sai da ya taɓa wani refinery na ƙasar na Hayuwandan da ke ƙasan Russia, wanda ya masu asara sosai, wanda suka ce da kansu kai kamfanin da ake tace mai, ɗanyen mai ɗin, su karan kansu ɗanyen mai ɗin jiya sai da aka samu shortage ɗin shi, saboda mene? Ɓannan da Rasha ta masu, wanda kuma za su ce yanzu nan suka sa hannu, kuma suna so ita ma in har dai ba a daidaita ba sai sun tashe a Moscow daga aiki. Wa'innan su ne abubuwan da suke faruwa, wanda Russia, tsakanin Russia da Ukraine ake ta bala'in wuta, kuma su ma kowanne ana jikkata mutane, mutane sun halaka ma a cikin kwanaki 2 nan, tsakanin Juma'a zuwa yau ɗin nan da nake muku wani labarin ne, wani Monday ɗin nan, an samu matsala sosai fiye da baka tsammani. To a ƙarke dai shine sai shugaba Donald Trump ya zo ya magana da Zelensky cewa a samu a tattauna. Shi kuma Zelensky yake cewa za a zauna, in har za a zauna, shi ya fi so ya yi face to face da magana da shi da Putin, ba wai a ce a tura wakilai a yi magana na yadda aka yi, kamar yadda aka yi da Amerika da Iran ba. Shi ya fi so su yi magana face to face ne, wanda kuma ana ganin hakan kaman zai wahala, don Putin da wuya ya ba da daman da za a zo a yi wani, saboda a baya ma Zelensky ya nemi wannan, amma Putin ya ƙi amincewa. Wayannan su ne halin da ake ciki. Wayannan ƙasashe yanzu dai sun shiga wani yanayi wanda rashin mai ya fara yin ƙasa, wahalar rashin mai yana ƙaruwa, a ɗanyen mai da kuma wanda ake tacewa da gas ɗin nan duk sun yi complain akan shi a halin da ake ciki a yanzu da nake faɗin maka wannan magana. Saboda haka Ukraine su yaƙin su yana yin kamari fiye da yadda ake da Hezbollah da kasan Isra'ila, da yadda ake tunanin yana faruwa a Strait of Hormuz, da cewa tsakanin America da Iran yaƙi babu, an daina yaƙi, sai dai maganganu kai wanda zaka tunanin za su iya tunzura yaƙin, shine kawai ke faruwa. Amma gaskiya Rasha su kam suna yaƙi yanzu sosai fiye da yadda baka tsammani, dan tsakanin Juma'a zuwa yau Monday nan an rasa mutane sosai, kuma an yi asaran dukiya ba ƙananan dukiya ba, kuma an yi asaran drone drone da ake harba, wanda duk aka harba su ba su dawa, sai dai su je su fashe. Sannan ga ballistic missiles da suke saki kamar da bakin kwarya. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu nan da kuma an jima idan wasu labaran sun zo za mu saki muku shi da yardan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dai kada ku manta sa hannun nan da ake magana na cike ce muku ba kawai an sa hannu ba ne, sun zauna an yi yarjejeniya. A ƙarshe ma Abbas Araghchi da Muhammad da suka tashi ba suka ce ba za su ɗauki hoto da Amerika ba, domin su ne suka kashe musu 'ya'yansu. Sannan kuma da maganan Donald Trump ya yi Boston ya sa su ma suka fice daga gurin taron.
Iran ta ba wa duniya mamaki. Wato ko jiya an so a raina wa Iran hankali ne a gurin tattaunawar zaman lafiya nan da ake a Switzerland. Amma da yake sun san me suke yi, sai suka tafi suka bar Amurka da jin kunya idon duniya.
Suna zuwa aka ce za a tattauna batun nukiliya, suka ce ba wannan kawo su ba. Na fara magana akan Lebanon, menene matsaya da za a cimma akan a daina kashe mutanen Lebanon? Dan sun yi rantsuwa sun ce wallahi abin da ya faru a Gaza ba zai faru a Lebanon ba. To ainihin point ɗin da nake so mu zo ko ba, Donald Trump ya ga an shiga wannan tattaunawa tsakanin su ba, an yi sa Iran ta je gurin, ta halarci gurin. Kawai buɗan bakin Donald Trump sai ya tashi sai ya posting a cewa dole ne Iran su zauna a yi wannan tattaunawan ta tsagaita wuta, in ba haka ba kuma zai ci gaba da kai musu hare-hare, zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza. Ai Iran suna jin haka ma sai suka tashi suka bar wurin tattaunawa. Daman tun da suka zo a sama-sama ake wannan, ko gaisa da delegations na America ko gaisa ma ba su yi ba. Kawai suna zuwa, abin da ya kawo mu gashi, bai yiwu ba, aka tashi aka tafi. Hoto wannan ma ba su tsaya an yi ba, wai irin wai su gaisa ko suna zuwa ko gaisa da su ba su yi ba, bare kuma a ce wai barin a bara a tsaya a yi hoto. Suka tafi suka bar mutanen cikin mamaki da jimami, kai irin wai har waɗannan ne za su mana haka? Idan kuka kalli fuskar JD Vance a nan za ku gani haka, ku duba ku gani. Bayan sun taho sai IRGC, wato sojojin su kenan, suka sanar cewa Strait of Hormuz fa har yanzu zai kasance a kulle, kuma wallahi idan delegation su ba su dawo lafiya ba, su shirya ganin Iran mai nukiliya a ci ƙasa da sa'o'i 24. To kun ga wannan, da Iran ta mallaki nukiliya da kar ta mallaka duk kaman ɗaya ne. Ba ta da nukiliyan ita take juya komai. To ina ga kuma tana da nukiliyan? Wato abin nan yanzu yayi wani ɗaukan zafin da sai mai bincike ne zai gane me ake ciki. Amma yanzu ba wai ana wani yaƙi ne wai na harba harba ba. Tukunna dai ba mu sani ba ko za a zo a ci gaba ko kuma ba za a ci gaba ba. Amma ku gaya mana ra'ayinku a comment section, shin kuna ganin abin nan zai ƙara janyowa har a ɓarke da yaƙin ko kuma dai za a samu a yi sulhu?